Kasuwar 'Yan Kaba kasuwa ce mai tarihi wanda aka daɗe ana gudanar da hada-hada a cikinta. Daga farko, kasuwar ta fara ne da zamowa babbar cibiya da ake saukar da kaba da kuma saƙar mafici na fifita da kuma tabarma ta zama. Kabar akan kawo ta ne daga garuruwan Guru, Gashuwa da Haɗeja. A wajen shekarar 1984 zuwa da 85, wato kimanin shekaru 30 da suka wuce, aka tashi masu hada-hadar kayan gwari dangin su tumatir, kabewa da sauransu daga kasuwar Ƙofar Wambai. Aka kuma mayar da su zuwa kasuwar 'Yan Kaba ta yanzu. Kasuwar a shekaru 30 ɗin da ta yi tana gudana ta haifar da ɗa mai ido, domin kuwa a duk Afirka ta Yamma babu kasuwa irinta ta fuskar kayan gwari.
Sunana Ibrahim Hanza, shugaban 'yan kasuwar gwari ta jihar Kano wacce headquarter take kasuwar 'Yan Kaba. Ita wannan kasuwa an kafa ta ne a cikin 1984, shekara 40, a shekara 33 kenan. Kuma wannan tambaya taku sai ta zo min a daidai lokacin da Buhari dama shi ya taso ta ya dawo da ita nan. To kuma sai kuka zo za mu shira da ku lokacin da cikin hukuncin Allah lokaci kaɗan ne ya rage wanda zai dawo gwamnati. Ita farkon wannan kasuwa dai da tana Kwangiri nan wajen Bata kenan. To kuma sai gwamnati ta duba ta auna ta ga kamar gun ya yi mana matsi. To shine a wannan lokaci da ma bayani a baya shine ta taso mu ta kawo mu nan unguwar 'Yan Kaba. To ita kuma unguwar 'Yan Kaba dama wannan shine sunanta, sakamakon fatake suna tasowa suna sayowa kaba daga gabas zuwa arewa da shauransu, suna kawo su nan wani guri wanda ake ce mai 'Yan Turmi. To shine kuma kasuwar unguwar sai ta kafa akan wannan sunan. To wannan shine kasuwar da aka kawo mu, shine kuma muka ci wannan suna ake ce mata kasuwar 'Yan Kaba. Yanzu gashi abin ya kai ya kawo ba ma a nan jihar Kano ba, a ƙasa baki ɗaya idan aka ce maka 'Yan Kaba, to in dai mai yawo ne na harkar fatauci da shauransu, to ya san kasuwar 'Yan Kaba. To wannan shine farkon bayanin da za mu yi da kai. Shi kasuwancin namu yanzu ya faɗaɗa yadda baka tsammani. Sakamakon lokacin da wannan ainihin kasuwa ta kahu, kusan in ce ma kusan kashi 6 cikin 10 suka ƙaru bayan kahuwarta. To alhamdulillahi farkon ita kahuwar kasuwar dama shi harkar kayan namu wanda muke sayarwa na gwari, wato abu huɗu ne ya fi suna. Farko akwai tattasai, akwai tumatir, akwai tarugu, akwai kuma kuɓewa. To alhamdulillahi sai Allah ya albarkaci abin. Kuma a matsayinmu na mutanen arewa dama yawa yawan masu noma ne, sai noma ya faɗaɗa. To aƙalla yanzu ba a ƙasara ba abin da ake sayarwa a wannan kasuwar ina jin aƙalla zai kai ma kamar wajen kala 30. Kuma daga ciki zan iya lissafa ma wasu kaɗan daga cikinsu. Akwai tattasai, akwai tumatir, akwai tarugu, akwai kuɓewa, akwai albasa, akwai karas, akwai kabeji da kuma sauran abubuwa wanda alhamdulillahi kasuwar tamu sai ta irin wani tarihi wanda za mu iya kiran wannan kasuwa a yanzu, za mu iya kiranta kasuwar duniya. Dalili abin da ya sa faɗa maka haka, dukkan mutumin da ka sani yanzu in dai zai zo Najeriya ya hulɗa daga jar fata zuwa baƙar fata na Afirka kuma zuwa Asiya da sauransu, to yana da abincinsa a nan. Shi ne ma kake ganin aka yanke wani yanki wanda ake ce mar kasuwar Turawa. To duk baturen duniya da ya zo nan gurin ko kuma Balarabe, to zai samu abincinsa a nan. To shi ne yasa wannan yankin ake ce masa kasuwar Turawa. Kamar kuma irin wannan wake da kake gani a kasuwar Turawa, an fi nomansa a Jos. Kuma akwai kamar su shuwaka da za a ga an kawo su, to galibinsu a kudancin ƙasar nan ake zuwa da su. Wani ma za a ga daga waje ake kawo mana shi. To amma kuma alhamdulillahi shine kasuwar kuma da ta bunƙasa duk irin wannan abubuwa suke sake faruwa kan irin wannan.
Mutane da dama suna gudanar da kasuwancinsu a wannan wuri duk safiya, kuma wannan kasuwa tana gudana a cikin tsari da kyakkyawan shugabanci.
da mutunta juna da biyayya ga na gaba. A cikinta babu irin ƙabilar da babu, domin baƙi ma daga kudu suna cikin kasuwancin wannan kasuwa dumu-dumu. Don haka kasuwar wata mahaɗa ce da take haɗa ƙabilu daban-daban a cikin inuwa ɗaya. Haka kuma yana da tasiri wajen ƙara dunƙulewar ƙasarmu da kuma zaman lafiya da son juna.
Akwai wani mawaƙin Hausa wanda ake ce masa Shata, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. To a nan a cikin wata waƙa tasa yana cewa taron mutane shine kasuwa. Wato duk lokacin da kasuwa ta bunƙasa, abin da aka fi so da ita, ka zo ka samu tururuwar mutane, wannan igogi wannan, wannan igogi wannan, to shine bunƙasar kasuwa. Kuma alhamdulillahi, daga masarautar Kano zuwa gwamnatin jihar Kano sun yabi wannan area, sakamakon mu masu biyayya ne da doka, kuma su mutanen da muke tare da su su ne mana biyayya. Shi ne yasa ma da kake ganin kai mana wannan tambayar, ina jin da ka saurari kusan kafafen yaɗa labarai, sanitation da aka yi wannan wancan wata da ya wuce, mu ne muka zo na ɗaya a jihar Kano, saboda mutanenmu mutane masu biyayya, wanda kuma dama an ɗora mu akan wannan harsahi. Kuma ala kulli halin muna gaya wa mutane, wato gwamnati ita ce ƙashin bayan rayuwa. Duk abin da gwamnati ta zo da shi na doka, to ka bi shi. Idan ka bi shi ka kiyaye, sai ka zauna lafiya gaba ɗaya, zauna da jama'a lafiya. Saboda haka jama'ar mu in dan zamantakewa ne irin wannan, to muna zaune da jama'a lafiya, ba ma samun wani ƙalubale. To sai dai kuma ka san sha'anin jagoranci, to dole ne wani ɓangaren ka samun ɗan maganganu wanda za ka ji ba abu nan. To amma kuma shi shugabanci dama abin da ya buƙata haƙuri. Idan kai haƙuri, to sai ka zauna da kowa lafiya. Kuma dama mu ka san muna da koyarwa ta addinin Musulunci. Duk lokacin da za ka zo kai shugabanci, to idan ka bi wannan tsarin za ka zauna da mutane lafiya, kuma ka ci gaba da faɗakar da mutane. Ko da mutum bai fahimce ka ba, a hankali idan kana faɗakar da shi, to sai ga ya gane abin da ake nufi. To wannan shine magana.